Takannan dai wani kyakkyawan bulala da foreign minister na ƙasar Iran ya yi ma Benjamin Netanyahu. Ya mashi wani bulala, zan ce muku, wani gasassan magana ya gasa musu wanda ina ga ba za su taɓa manta da wannan maganan ba. Kowa ya sani cewa ƙasar Israel tana biyan influencer na social media na ƙasashen America, tana biyan su duk wani bidiyo guda ɗaya da suka yi akan su yaba Israel, su ƙarya cewa Israel tana da gaskiya, ba ta zaluntan kowa, ita ake zalunta kuma tana kare kanta ne. Ka dai kare su kawai. A kowane bidiyo ɗaya suna biyan dala 7,000 suke biyan kowane bidiyo ɗaya. Idan kai za a biya ka dala 7,000. Idan ka yarda a ƙasar America, to za a tafi da kai a wannan mulki kuma za a dinga baka dala 7,000 a duk bidiyo ɗaya. Kai za ka yi deciding a kullum bidiyo nawa za ka yi don ka wanke su daga cikin wannan, don ka wanke su a social media, duniya ta musu kallon cewa suna da kirki, suke da gaskiya. Ku sai ka ɗaura ma ƙasan Palestine laifi. Abin da suke buƙata kenan kawai. To shi yasa foreign minister na ƙasan Iran ya fito ya gaya ma Benjamin Netanyahu cewa shi dai ya san ba su biya kowa kuɗi don ya zo ya yi ƙarya a social media ba. Wannan martani ne ya gaya bai ke yake cewa ƙasan Iran bata ɗauki nauyin 'yan social media ta biya su kuɗi ba don su fito su yi ƙarya a social media. To wannan martani da ya maida wa Benjamin Netanyahu, ko in ce wannan martani da suka maida wa wannan masu mulkin ƙasan Israel, wannan martani ne wanda martanin nan ya ko a comment section kawai, ko a comment section da aka yi comment section, in ka ga yadda ake musu dariya, wannan martani dai ya ja musu abun kunya idan duniya, wanda sun fito sun yi abin su a ɓoye ne, a sirri, ba wanda ya sani. Daga baya aka je aka bankaɗo, aka tono wannan abin, kuma aka zo aka yaɗa su a social media. Ya zama ma Israel yanzu abin tsokana ko kuma abin cece kuce. Ya zama cewa kuɗin da ta ware ma na social media in domin ta dinga bibiyan mutane, tana biyan su akan su su mata aiki, to yanzu dai ta ga kuɗin ma dai kawai kamar tana asaran kuɗi, saboda an gane, sai dai ta fito a wani duniya ta yi. Wannan yaƙi da ake so a shiga na World War 3 fa ba yaƙi da bindiga bane, ba yaƙi na bama bane, yaƙi na social media. Har da 'yan social media ake wannan yaƙin, saboda suke bankaɗo abubuwan da yake faruwa, suke ƙara wallafawa da abubuwan da aka yi na zalunci da nasara da aka yi da abin da ba a yi nasara ba. Shi yasa Israel take ga ta social media za ta taka muhimmiyar rawan gani wajen cewa ta nuna nasarorinta kuma ta ɓoye failure ɗinta. Da inda aka samu nasara kan Israel, kaka wallafa. Da inda Israel kuma ta samu nasara, to ku fito ku yaɗa. Shi ne take so ta amfani ta samu power ta social media. Wannan shine ainihin abin da ke faruwa kenan a yanzu. Israel ta ɗauki nauyin social media don ta biya su, kuma asiri ya tonu, an zo an watsa, an tona mata asiri a social media. Yanzu kowa a duniya ya gane cewa ga plan ɗin da ta ɗauko na farko, saboda ta riga ta biya su Facebook ne, su YouTube ne, su Google ne, duk ta biya su kuɗi akan cewa duk wanda ya yaɗa wani bayanai akan ta don ya tona mata asiri, a kulle account ɗin shi ko a sauke bidiyon shi ko kar a bar shi ma ya saka bidiyon. Ta ga wannan ba zai yi ba, sai ta dawo plan B, saboda ta ga mutane ana kulle musu account 10 kuma suna buɗe account 10. Sai plan B ɗin ta kenan shine to bari ta nemo influencer ɗin social media ɗin ta biya su directly don su daina yaɗa wannan bidiyon ko su kare ta. Wannan shi ne plan ɗin. Kuma shugaban kuma foreign prime minister na ƙasar Iran ya fito ya ce musu su dai ƙasan Iran bata ɗauki nauyin 'yan social media ta biya su kuɗi ba don su fito su yi ƙarya su kare ta idan duniya. Watakan a kowane lokaci za ku iya jin cewa faɗa ya ɓarke tsakanin Afghanistan da kuma ƙasar Amerika. Sakamakon a wancan lokacin baya, wannan watan da ya gabata, ƙasar Amerika ta tara janarorinta gabaki ɗaya, ta yi meeting da su akan tattaunawa yadda za su shirya domin tunkarin yaƙi idan ya taso. Kwanan nan za su faɗa gagarumin yaƙi ba na wasa ba. So Amerika ta tara gabaki ɗaya janarorinta, har da wa'anda suke ƙasashen ƙetare, ta tara su ta yi meeting da su domin su shirya don tunkarin yaƙi. So a daidai wannan lokacin su ma ɗin ƙasashen Afghanistan sun tara janarorinsu domin su shirya ma kansu yadda za su tunkara yaƙi tsakaninsu da Amerika da kuma yadda su ƙara tsaro na cikin ƙasansu. So duk dalilin da ya kawo wannan abun ba wani abu ne. A shekarun da ya gabata a baya, ƙasar Amerika sun sha da shekara 20 suna gwabza yaƙi tsakaninsu da su da ƙasar Taliban. Sakamakon Taliban suna so su kafa daular musulunci a ƙasansu.
Suna so su kafa shari'a Musulunci a ƙasansu. America kuma ita ke kare gwamnatin da ke kai, saboda gwamnatin da ke kai mulkin dimokuraɗiyya suke, su kuma sun ce ba sa son mulkin dimokuraɗiyya a ƙasansu. To wannan ne dalilin da yasa aka dinga gwabza yaƙin nan har shekara 20, kafin daga baya dai ƙasan Taliban ta samu nasara ta ƙwace mulkin nan, kuma ta kafa shari'a Musulunci a ƙasan, wanda a lokacin ƙasar America ta kwashe kayanta ta fice daga wannan ƙasan babu shiri, saboda saurin gudu har ta manta da sauran sojinta, bata kuɗi su ba. To a wannan lokacin dai daga baya suka ci gaba da al'amuransu. To a wannan lokacin ƙasar America, sakamakon wannan yaƙe-yaƙe da ke faruwa a cikin Middle East, America tana buƙatan wannan base ɗin nata da ta yi amfani da shi a wannan lokacin saboda kai hare-hare a duk inda ta ga dama a Middle East da shirya wani duk abubuwa da take so ta shirya a wannan yanki. Ta buƙaci gwamnatin Taliban da ta bata wannan base ɗin domin ta dawo ta ci gaba da yaɗa manufanta a wannan yankin. Taliban ta ce ko ta kuɗe ba za ta ba America a wannan yankin. To shi kuma Trump, wannan kalma da suka gaya mai ba za su taɓa bashi ko taku ɗaya ba, wannan lokacin ne abin ya harzaka shi, ya ce to shi kuma ko ta ƙarfi ko ta ƙarfin soja sai ya kwata wannan base ɗin, sai ya dawo cikin ƙasar musu, ya ci gaba da kafa, ya ci gaba da zama. Ka ji ƙarfi, ƙasa da ba naka ba ka ce zaka kwata da ƙarfi, sai an baka, sai sun baka wani yanki ka zauna a ƙasan su, fin ƙarfi. To wannan ne irin cin kashi da ake ma duk ƙasar da bata da ƙarfi, irin cin kashin da ake ma duk wata ƙasa da bata da ƙarfi a duniya kenan, irin abubuwan da ake ma Afirka kenan, har da Afirka a cikin ƙasashen da ake musu wannan abin. So wannan dalili ne yasa mutanen suke ta shirye-shirye, ƙasar Taliban suke shirye-shiryen yaƙi, America ma take shirye-shiryen kwatan wannan wajen da ƙarfi, ko don saboda Iran da sauran ƙasashen Larabawa, ko don saboda su America tana buƙatar wannan wajen da kuma ƙasan Chinese. Sannan kuma ta wani gefe kuma America tana son wannan wajen saboda ta samu damar satan musu kayan ma'adanan ƙasansu ta hanya lalama, saboda in suna ƙasan za su samu damar ɗiba ba wanda zarge su, amma in ba sa ƙasan ba su da ma hanyar da za su shiga cikin wannan ƙasan. To a wannan lokacin da Taliban su ma za su shiga meeting na tattauna tsakaninsu da gabaki ɗaya janarorinsu, za su yi meeting na kwana 3 saboda yadda za su ƙara tsaro a cikin ƙasansu da kuma yanda za su ƙara tunkarin yaƙi idan ta kama tsakaninsu da Amerika. Sun ce a shirye suke domin su ƙara gwabza shekara 20 suna yaƙi da Amerika, in dai akan Amerika sai ta ƙara shiga cikin ƙasansu ne, su ko ba za su bari ba. Lallai China, shi yasa na ce muku China ita ke da duniya yanzu. China ta ƙwace duniya yanzu, duniya ƙere-ƙere da fasaha a hannunta yake da technology. China ba ta dogon magana, sai dai a kawai ta ƙera, ba ta cewa za ta yi, ba ta cewa ta fara, sai dai kawai a ga ta yi testing. Duniya kawai ta gani ta yi mamaki. Sakamakon wasu yare suke za mu yi kaza, muna shirin za mu yi kaza, mun mutanen jami'an bincikenmu sun binciko yadda za mu fara haɗa kaza. Za a'a, ita China sai ta yi ta gama komai, sai dai kawai ta ɗauko ta launcha shi. Lokacin da ta yi testing ta tabbatar yana yi, kafin ta yi testing, kafin ta fito ta ayyana cewa mu ba mun riga mun kera kaza, kuma gashi mun gwada shi yayi, ya fara aiki. Haka China suke yi. Eh, a yanzu haka China ta fito ta launch wani jirgin ta inda ta yi testing ɗin shi, ta firgita duniya, duniya suka shiga gaunin ban mamaki. Jirgi na farko kenan a duniya da ya fi kowane fighter jet gudu. Hypersonic jet ta yi, hypersonic jet, wanda wannan jirgi din, jirgin yaƙin da China ta kera shi din shine wannan hypersonic jet, yana gudun kilomita 8,100 a awa ɗaya. Kilomita 8,800 yake yi a awa ɗaya. Ya fi ka ji ƙara, jin ƙara, ƙara dai da kuka sani ko, to ya fi ƙara saurin gudu. Yanzu misalin ɗauki ƙarfe in buga shi a jikin wani ƙarfe ɗan uwan shi ko ƙofa, to kafin ka ji wannan ƙaran, shi wannan jirgin ya riga ya wuce. Shine misali kenan da zan muku yanda aka ce ya fi ƙara sauri, kafin ka ji sound ma shi ya wuce. Haka haka gudun wannan jet ɗin yake. So irin wannan jet ɗin da China take kirkira da irin wa'annan makamai, ku gaya min, ya hankalin Turawa ba zai tashi ba? Ya hankalin Turawa ba zai tashi ba? Kuma ganin cewa China tana abokantaka da Iran. China kuma ta ce ita ba za ta daina saida ma Iran makamai ba, za ta saida. Russia ta ce ba za ta daina saida ma Iran makamai ba, za ta saida. North Korea ma ta ce ba za ta daina saida ma Iran makamai ba, za ta saida. To idan ƙawayenta wa'annan za su saida mata makamai, to kar Turawan Yamma ma su saida makaman, su riƙe nasu.
Eh, su riƙe nasu, saboda na tabbata makaman wa'annan ya fi na wa'ancan. Eh, ita kanta American da kuke takama da ita, da Israel take takama da ita, majority ɗin kayan da America ke amfani da shi a cikin gidanta daga China yake fitowa. Ku je ku duba. Shi yasa da Trump ya so ya musu rashin mutunci, suka fara tona musu asiri, suka ci hatta iPhone da ake yi China ke yi. Ku je ku buɗe iPhone, ku duba ku gani me za ku gani. Za ku ga made in China. Duk da akwai wasu kasashe da suke yi, amma made in China, China ke yi. Da duk wasu takalma, wasu Nike da aka ji, wasu abubuwa masu tsada da ake cewa designer ne, wani luxury something, duk daga China suke yi. Idan China ta hada musu, sai ta basu, su kuma su saka sunan su, sa logo. Shi yasa na ce muku China ta ƙwace duniya. American in babu China konko ce ita ma din. To, gashi nan dai dara tana cin gida, dara tana cin gida, ko in ce ma dara ta ci gida. Wannan abu da ke faruwa yanzu dai, ga wannan Minister of Finance ne na ƙasan Isra'ila. Shi ne ya fito, ɗaɗɗe kunsu ne wanda suke son su faɗa gaskiya kuma suke kishin duniya, ba wai ƙasansu kaɗai ba. Suna da tausayi, suna so abu dokan duniya ga baki ɗayanta domin kowa ya zauna lafiya a duniya. Gashi ya fito ya faɗa musu cewa ai dokan duniya fa, watan international law, cewa international law ba a ce banda ƙasan Israel ba. Ya gaya musu dokan duniya ga baki ɗaya fa, na kotun duniya ICC kenan, ya ce bata zaɓi Israel ta ware ta daban ba, don haka dole ne Israel ita ma a hukunta ta akan laifuka da take aikatawa. Ya ce babu inda aka ce Israel ita ta fi ƙarfin doka, amma an ware Israel daban, yadda ka san ita cewa an cire ta a cikin dokan duniya. Wannan dalili ne yasa Israel take kakkashe mutane yadda ta ga dama, ko babu wani abu da za a iya mata. Shi yasa shugaban ƙasar Colombia da ya fito a Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi taro, ya caccake su, ya gaya ma sojin America cewa fa wata Israel, wata suna chosen people kenan da aka ware su, ana tunanin cewa they are special, su duk wani abu da za a yi a duniya na wani doka, su sun fi karfin doka kenan, su suna sama da doka kenan, ba za a iya hukunta su ba. Yake gaya ma sojin America cewa ku bi doka yadda doka ta tsara na dokan duniya ga baki daya, amma kar ku biye ma wani mutum da yake da wani mugun nufi a zuciyar shi. Watan shugaban ƙasar America kenan yake nufi da wannan kalma. Yake kar su biye ma wani mutum da yake da wani tsoron ra'ayi ko yake da wani doka, yake da wani ra'ayi a zuciyarsa. Kawai su bi dokan duniya kuma su sa kishi dan adam a rayuwarsu. Kai ka tsaya ka duba gani, wannan abin yayi daidai a zuciyarka ko bai daidai ba? Don haka humanity shine first duk wani abu da zaka yi, kafin ka fara tuna ra'ayin wani mutum daban. Abin da yake gaya ma sojan America kenan. Wannan kalmar ne yasa aka ƙwace visa din shi na shiga ƙasar America. A yanzu haka shugaban ƙasar Colombia bai isa ya shiga cikin ƙasar America ba. A yanzu haka bai isa ya shiga ba, sun ƙwace visa din shi kawai saboda wannan sakon da ya fito ya caccake ƙasar America kuma ya caccake ƙasar Isra'ila. Wannan jarida ta san ƙwace visa din shi. Shi kuma ya ce musu bai damu ba, duk abin da su yi, shi da ya riga ya isar da sakon shi, ya faɗa gaskiya. Da haka in sun ga dama su hana shiga America. Ya isar da sakon shi kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ci nasara, ya ci nasara ko bai ci nasara ba? To, abin da wasu ke jin tsoron isarwa kenan a ko ina suke jin tsoro gani idan sun isar da wannan gaskiya din, me zai biyo baya? Ko ya biyo baya ko ya biyo baya ba, kai dai ka isar da sakonka kuma duniya ta san ka fita, Allah ma ya san ka fita.